Babu tabbas a game da halin da hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ke ciki bayan da sojojin ƙasar suka tabbatar da karɓe iko a kafar talabijin ɗin ƙasar ta RTN.
Nos forces de défense et de sécurité réunies au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie.
Yadda sojojin suka sanar da kifar da gwamnatin shugaba Bazoum kenan a cikin jawabin da suka yi wa 'yan ƙasar a ranar Laraba da daddare. Sojojin sun ce sun kafa dokar hana fita tare da rufe iyakokin ƙasar, sannan suka rusa duk wasu hukumomin da ke ƙarƙashin mulkin farar hula. Alkasim Abdulrahman ɗan Nijar ne da ke sharhi kan harkokin tsaro da siyasa. Ya kuma shaidawa DW Hausa abin da wannan juyin mulkin ke nufi ga makomar ƙasar.
Jamhuriyar Nijar za ta ɗauki turba ta irin ƙasashe kamar irin su Mali, su Gine da Burkina Faso. Yanzu za su jera sahu a cikin ECOWAS, ita ya kasance ita ce ta huɗu wadda demokradiyya ta ja baya a ciki.
Wace hujja su sojojin suka bayar ne wurin kifar da gwamnatin ta dimokuraɗiyya?
To, sun yi magana tattalin arziki kuma sun yi magana ta tsaro, duk da ke hujjoji ne zawa yanzu wanda ke ga abin da yake bayyane a gaskiya masu rauni. Saboda maganar tsaro dai su ƙasa ta ɗora ma kansu nauyin, ko su suka ɗora ma kansu nauyin aiki na a matsayinsu na jami'an tsaro, a ba su kayan aiki, a tabbatar musu da dokoki cikakki wanda za su yi wannan aikin kuma su yi shi. Na biyu, magana tattalin arziki, ko ya sani irin ci gaban da ƙasar take samu bisa maganar tattalin arziki, sai dai watakila nan gaba za a iya samun wasu hujjoji wanda suke masu ƙarfi watakila.
Wato dai da alama dai kamar suna sojoji ne suke son su ɗana su je da igiyar mulki take.
To gaskiya ko dai akwai wata hujja, to a ɓoye take, bata riga ta bayyana ga ko mu da ke kallon abubuwan ba ko ga al'ummar ƙasa ma gaba ɗaya.
Tun kafin sojojin su tabbatar da yin juyin mulki dai, shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, ya tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Benin Patrice Talon domin su shiga tsakanin sojojin da ke riƙe da shugaba Bazoum. To amma tun kafin ranar Alhamis, lokacin da aka yi tsammanin tawagar ta isa Nijar, sai sojojin suka sanar da karɓa iko da hamɓare gwamnatin ta farar hula, abin da ke nuna tattaunawa da sasancin da ECOWAS ta yi ƙoƙarin yi domin ceto gwamnatin shugaba Bazoum ta faskara. Ga dai ra'ayoyin wasu 'yan Nijar da suka yi magana da wakilin DCL a birnin Damagaram, yankin da hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum ya fito.
To gaskiya ni a gaskiya da aka sauke Bazoum abun nan na ji daɗin shi, saboda gaskiya da yawa mu ga ci gaba Nijar, babu ci gaba, komi ya tsaya kak, komi an ƙara mai kuɗi. Gaskiya haka shine mafita da mi wata kuma Allah ɗora mana wanda zai mana adalci, komi ya sabko kuma mu samu rahusa.
In ba rabuwa da Horansha ba ne zami wannan ku da tabbata yi ba. Ni suna na Salisu. Gaskiya ta yi ba ta yi ba, saboda tumkali baya ce ake yi. Babu wani aiki da ake yi na ci gaba, goyon bayan Horansha ne kowa yake yi. Kenan kawai in ƙasa za a tsaya amma aiki, a tsaya amma ƙasa aiki. Mun gaji da wahala ta banza da wohi.
To mu da farko sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alheri. Allah sa a ce haka kin wannan su ma 'yan Nijar ne suka karɓi ƙasa. Kenan sai mu yi fatan Allah Ubangiji abinda muke so ya tilasa su su mana aiki.
Mu ma wannan abu wallahi ta mana daidai. Ta mana daidai wallahi.
Kuna sa ran samun canji kenan mai kyau.
Mu abin da muke buƙata yanzu ma mu a bar France a koma mana ƙasar mai yaƙi mai sunan da ku tuna min Allah wannan ƙasar mai Rasha muke son mu koma. Kasa huɗu ga sanan sun bar wannan.
Kuna so ku su bi tsawon 'yan Burkina Faso da Mali.
Yawwa, kaga buƙatar mu kawai mu ma mu koma mu karkata inda ka aka ce inda miyo zuba, inda bakin jirgin nan yake miyo yake zuba ko.
A shekara ta 2010 ne dai aka yi juyin mulki na ƙarshe a jamhuriyar Nijar, lokacin da Janar Salou Djibo ya kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Mamadu Tanja.
Des rives du Niger aux confins du Ténéré, frères et sœurs, nous sommes enfants d'une
A watan Maris na shekara ta 2021 ma dai, sojojin na Nijar sun yi yunƙurin yin wani juyin mulki, amma kuma bai yi nasara ba. Sai dai a yanzu jama'a za su zura ido su ga yadda za ta kaya a tsakanin sojojin na Nijar Da ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai, waɗanda tun da farko suka gargaɗi sojin da kada su kuskura.
Daga Jamhuriyar Nijar, inda jam'iyyun siyasa suka fara mayar da martani kan juyin mulkin sojoji na cikin daren jiya Laraba. Jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Mohamed Bazoum ta ce ba za ta yarda ba. Za ta yi gwagwarmaya har sai ta dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar, ko da yake jam'iyyun adawa na cewa har yanzu ba su da ta cewa kan wannan batu. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Sojojin da suka karɓi mulki waɗanda suka kafa Majalisar Kiyaye Zaman Lahiya ta ƙasa CNSP ta hanyar kifar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda ya hau mulki a shekarar 2021 sun zayyano batutuwan da suka hada da taɓarɓarewar yanayin tsaro da na tattalin arziki da ma na zamantakewa daga cikin muhimman dalilan da suka kai su ga ɗaukar wannan mataki. Sai dai tuni 'yan siyasa suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da wannan juyin mulki da ma dalilan da suka bayyana. Jami'ar PNDS Tarayya mai mulki ta shugaba Muhammad Bazoum ta bakin babban kakakinta Iro Sani cewa ta yi bata lamunta da hakan ba.
Ba a amince da su ba kuma ba za a yarda da su ba. Ba ta ƙare ba. Al'umman mu ta Nijar za ta tashi tsaye, tsayin daka, ta yi gwagwarmaya da waɗannan su waɗanda suna tsoron 'yan ta'adda, amma sun zo su gwada ma 'yan Nijar bindiga. Alhali 'yan Nijar su suka sai masu bindiga da kuɗin lanhonsu suka ba su don su kare mutuncinsu. Sun kasa kare mutuncin 'yan Nijar, shine suke zo yanzu su zo su yi unhwani da bindigar da 'yan Nijar suka sai masu don kuma su wulakanci 'yan Nijar.
Sai dai a cewar Habibu Kana Kadaure, shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa kuma kakakin gungun jam'iyyun adawa, ga halin yanzu suna sa ido ne suna kallo kafin su san matsayar da za su ɗauka.
A matsayinmu na 'yan adawa, kai tsaye yanzu daga jiya da har zuwa yau babu wani ra'ayi ko ta shawara wanda muke iya ba da bisa kan wannan lamari bayan mu ɗauki lokacin saurara mu ga wacce mahita ce adda kwai tsakanin su su masu jayayya. Lalle abin da kenan yana faruwa, a matsayinmu na 'yan ƙasa dole ne abin ya dame mu, saboda ba wanda yake son a ce ƙasar shi tana cikin tashin hankali ko cikin jayayya. Lalle wannan gwamnati na Bazoum Muhammad, mu muna cikin wanda suka yi suka shi suka ta musamman cewa ya kasa kawo zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kasa samun jituwa tsakanin 'yan Nijar, kuma ya kasa ba ƙasar mu damar ta ci gaba yanda ya kamata. Amma a yau wannan abu da ya faru, mu a wajenmu abu ne wanda ya kamata a ce ya zama horo ko kuma ya zama jan hankali zuwa dukkan wani mai iko wanda yake tsammanin ikon shi baya kariya.
Ko da yake kakakin jam'iyyar ta PNDS Tarayya Iro Sani ya kara da cewa za su yi gwagwarmaya har sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi.
Abu ne ya zamanto yanzu ai ba na arziki ba ne. Saboda haka babu wani abu sai zanga-zanga, sai gwagwarmaya. Nijar ɗin nan tamu ce mu duka. Saboda haka duk wani wanda ya nuna yana iya ya ware waɗansu cikin 'yan Nijar, ya jawo ma kanshi, ya jawo ma kanshi rikici, kuma ya jawo ma ƙasar Nijar rikici, ya jawo ma dangin shi rikici. Saboda haka mutane su zo a zamna lahiya a gina ƙasa.
Majalisar Kiyaye Zaman Lafiya ta ƙasa CNSP ta fitar da wasu jerin sanarwoyi guda biyu da a cikin sanarwa ta farko ta yi kashedi ga ƙasar Faransa bisa keta dokar rufe iyakoki, inda sanarwar ta ce wani jirgin sojin ƙasar Faransa ya sauka yau kinna da misalin ƙarfe 6 na safe a hilin saukar jiragen sama na Yamai. Sai sanarwa ta biyu da ta dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To madalla, domin jin yanayin da ake ciki yanzu haka a Nijar ɗin, kai tsaye muna tare da Cimai Ila Yusufu. Cima. Hello Cima, tana tare da mu? To ina ga Cima ta ko matsalar layi, nan gaba a cikin shirin zamu sake komawa gare ta. To anan kuma al'ummar Nijar mazauna ƙasashen ƙetare ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan juyin mulki, kuma galibin su na nuna rashin jin daɗi da dacewa, inda suke ganin irin wannan juyin mulki na mayar da ƙasa baya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin al'ummomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ciki da wajen ƙasar, yanzu haka dai wasu na murna, wasu kuma na kokawa kan wannan lamari na juyin mulki da ya faru. Ta haka ne na ji ra'ayin wasu 'yan ƙasar ta Nijar mazauna ƙasashen waje.
Wannan malami dai daga ƙasar Amurka ga abin da yake cewa game da wannan juyin mulki.
Ya kamata a ɗauke su, a amshi kuɗin talaka gare su, kuma a musu a hukuncin da ya kamata. Saboda gaskiya sun takura ma talaka. Sun ɗauki kuɗin ƙasa suna a wasa da shi game yadda suke so su da iyalansu. In ka dube su sai ka ce Nijar babu yunwa, babu talauci. To ni nan ne nake so soja gaskiya su yi ƙoƙari su hidda ma mutane takaici, kuma su yi ƙoƙari su samo ma talakawa hakin su, su hukunta da wayanda suka saci kuɗin nan.
A nahiyar Afirka, wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke zaune a Najeriya ga abin da suke cewa.
Sunana Dr. Aminatu Abdulkarim Muhammad, mazamniyan diaspora Najeriya, Abuja. Gaskiya wanga abin da ya faru, mu kan 'yan Nijar mazaunan Najeriya mun yi Allah wadai da shi, kuma ban mu ga dalilin yin shi ba. Saboda duk abin da ake da buƙata a Nijar wanda shugaban kasa zai yi, babu inda Bazoum ya kasa, kuma ba a taba yin shugaban kasa adili ba wanda talakawa ke so, jama'a ke so, yake son kasarsa, yake kyautata ma kasarsa kamar President Bazoum Mohammed ba. Don haka wanga abun ya wuce maku, wanga aikin criminal ne. Talakawa na son Bazoum, Bazoum yana kwatanta adalci, Bazoum yana share ma 'yan Nijar hawayensu, ba su taba yin kuka da shi ba.
Sunana Idris Muhammad Abuja, ni ne shugaban PNDS Tarayya reshen Abuja. Mu 'yan Nijar baki ɗaya muna bakin ciki da abin da yake faruwa a ƙasar mu. Zamanin da muke ciki zamanin demokradiyya ne, zamanin ci gaba. Ka duba ƙasar mu yadda ta ci gaba. Wa'annan bayin Allah suka maida mana hannu agogo baya. Muna kira ga babban murya ga wa'annan mutanen da suke riƙe da shugabanmu da su sake shi. Shugaba Bazoum Muhammad mu shi muka sani. Shi ne zababben shugabanmu. Wannan zamani ne da demokradiyya. Ba mu bukatan mulkin soja. Muna kira ga wa'annan mutanen su suke mana babanmu wanda muke hasashen cewar shine zai kawo mana ci gaba.
Sunana Halilu, sarkin baki na daular Gobir. Ni gani na kai wanga juyin milkin da sojoji suka yi kama shine ma za a cewa ya yi zaman ma Nijar alheri, tunda duk wanda a cikin ƙasar nan ya gano da irin matsalolin da ake huskanta da cece kuce da rashin tsaro da wani talauci da ke damuwan mutane da abubuwa dai ga sunan, wanda mu dai a matsayin mu na wanda muke da wajen shekara 60 duniya ko gaban mu dai duka aka fara mulkin demokrasiya, gaskiya ban mu saba da ganin wannan tashin hankali ba. To kenan gare mu shine wannan abu muke tsammanin kamar awon gabayan Allah sun zo kamar su yi ceto, su ceci abin da bai yi da lalacewa ba.
Wannan juyin mulki dai da ya gudana a ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine juyin mulki na biyar tunda ƙasar ta samu 'yancin kanta daga turawan mulkin mallaka na ƙasar ta Faransa a shekara ta 1960. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To bari mu sake komawa jamhuriyar Nijar, ko yanzu za mu yi sa'a layin namu abubuwa za su daidaita. Hello Cima, kina tare da mu?
Ina tare da ku, Umaima.
To madalla, kamar wani yanayi ake ciki ne yanzu haka a nan jamhuriyar Nijar ɗin?
Yanayin da ake ciki jamhuriyar Nijar shine yau an tashi da zanga-zanga na masu goyon bayan juyin mulki. Bayan da jiya cikin dare aka sanar da tabbatuwar juyin mulkin, sun yi ta kiraye-kiraye inda suka buƙaci masu goyon bayan wannan juyin mulki da su hito yau da safe domin kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki. To ta haka ne yau mutanen suka hito inda aka yi gangami a cibiya Place de la Concertation da ke maharabar majalisar dokoki. To sai dai kuma wani abin asha da ya faru, wasu daga cikin masu zanga-zanga, wasu matasa suka kwance daga wurin da ake zanga-zanga suka je cibiyar jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya. Inda kuma aka yi rashin sa'a akwai ministoci da 'yan majalisa, daraktoci na hambararren gwamnati suna taro. Kuda ɓangare ɗaya kuma daidai cikin cibiya akwai kuma matan gamayyar jam'iyyu masu mulki su ma da suke fitar da wata sanarwa. Nan dai suka farma cibiya, bayan sun kwashi ganima suka cinna ma gidan wuta, sai kuma cinna ma motocin mahalarta tarurrukan wuta.
To kamar yanzu wani yanayi ake ciki bayan wannan hatsaniya da aka samu?
To bayan wannan hatsaniyar dai 'yan sanda sun samu sun kwantar da tarzoma, an Watsa ko in ce an tarwatsa su masu zanga-zanga. Kawo yanzu gari dai yana lahiya, babu wani abin da yake faruwa a cikin shi.
To ina batun kuma cima wanda zai jagoranci ƙasa, ko an yi sabon shugaba tun bayan sanar da juyin mulki?
Har yanzu babu wani labari kan wane ne wanda zai jagoranci wannan ƙasa. Babu wata sanarwa daga su sojojin kan wane ne, illa dai kawai da in sanarwar da suka fiddo suna cewa shugaban CNSP shi ne ya sa mata hannun cewa majalisar.
Sanarwar da suka fitar kenan tun jiya. To kamar yanzu su wane ne ake ganin kamar kan gaba-gaba da ake tunanin ko ɗaya cikinsu zai iya zama shugaba?
To kawo yanzu dai wa'anda suke kan gaba-gaba, akwai wanda ake tunani kawai shi daga kakakin dai majalisar bai kawo ba, wani Kanal Major Ahmad Abdurrahman. Akwai kuma duka mataimakan kwamandoji na rundunoni daban-daban da na 'yan sanda da na garda da na soja da sauransu, duka su ne da ke kan gaba wajen kodon lokacin su ne aka gani.
Cima, akwai saƙon da ake cewa shi hamɓararren shugaba Bazoum ke nan ya wallafa a shafinsa na Twitter, saƙo ne. Ko kina da ƙarin haske akan saƙon da ya wallafa kuma me ke kunshe da saƙon?
Sakon da shi Muhammad Bazoum ya wallafa na cewa kamar nasarorin da suka wahala wajen samu kenan ba za su yarda ba haka nan kai tsaye a raba su da su, don haka ya ce masu kishin demokuraɗiyya da 'yanci za su tabbatar da waɗannan nasarori.
To madalla, muna godiya Cima Ila Yusufu daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.